Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mahanur na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A cikin watannin da suka yi ba ƙaramin wahala ya sha da Nur ba, domin tsakaninta da Allah take wajiga shi. Gashi matuƙar ta gama period ɗinta to wallahi sai ya bata maganin barci. Domin wata irin fitinanniya take zama har sai da ya kai ta ta ga likita. A nan yake gaya mishi sabida ba ta da hankali ne bai zama dole ta sarrafa kanta ba, sai yadda zuciyarta ta yi da ita. Sosai yake tausaya mata, a hankali yake aikin shi tare da taimakawar Usman Kamfut. Yana ba shi taimako sosai domin yana kan aiki a kan manaja da Aisar Haladu. Bayan wata 6 suka kuma tattarawa suka koma Kanada inda aka fara aiki. A lokacin ban da shi ba babu wanda Mahir ya gaya wa, amma zuciyar shi bata fasa kiran Allah ba, zunzurutun yana dame da aikin. Har Saudiya ya kai ta suka yi umara sannan suka wuce Kanada. Yana masallaci aka fito da ita, baya nan sai bayan mintuna 10 ya shigo asibitin sanye da ash jallabiya sai 'yar hular da ya saka, wato malam taɓani ka sha hadisi. Hannun shi riƙe da 'yar ƙaramar carbi yana tafe yana azkar har ya isa. Yana zuwa ya ga babu alamar ana aikin. Raba ido ya shiga yi kafin ya ga nurse ɗin da suka shiga mata aiki. Ajiyar zuciya ya sauke lokacin da ya shiga cikin ɗakin ya samu an sa mata ruwa da allurar bacci. Zama ya yi a ɗakin har dare sun yi juyin duniyar nan ya koma masaukin shi yaƙi. Har asuba yana zaune sai dai ya haɗa kanshi da gadon da ya yi tare da bashi sanyin asuba. Sanyin asuba ya sa shi miƙewa ya nufi banɗaki ya yi alwala sannan ya tafi masallaci. Bayan awa 2 ya wuce bata farka ba. Na wani biyun ya kuma wucewa tana barci sai da ta kwana 2 kafin ta fara ganin abubuwa kamar mafarki. Tun daga ranar da suka baro wata ƙasa da mahaifanta da ƙannenta sai tare da lokacin da wani mugun abu ya faru. A hankali har rayuwar da suka yi da Mahir, kuka take tare da neman za ta miƙe. Kuka take tana cewa Amina, Abina, tuno abin da ya faru lokaci guda ba ƙaramin daɗi yake da shi ba. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, sai dai a duk lokacin da ta tuna Mahir, fuskarta ne yake nuna alamar jin haushi. Sai da ta gama dawowa hankalinta sannan ta farka da kuka. Likitan da ya yi aikin ne ya tsaya a kanta har ya tabbatar ta koma barci. Shiru Mahir ya yi yana matuƙar jin shakkar farkawarta domin yana jin sai da ta yi awa 5 kafin ta farka. Cikin yatsun fuska take kallon ɗakin a hankali dafe goshina na yi tare da watsa idanuna a ko'ina. Ganin shi na yi ya kafe ni da idanun shi, murguɗa mishi baki na tare da fauce hannuna da ya riƙe ina mai ɓata rai. Sannu masifatu. Wani banzan kallo na watsa mishi tare da juyar da kaina, zan miki. Ki tsaya a cire miki. Ka ga malam, kar ka dame ni. Wai bai matsalar ka da ni ne, me haɗin ka da ni? Dan Allah ka fita a rayuwata. A hankali ƙirjin shi yake bugawa yana faɗin shi kenan ta manta abin da ya faru. Nur ta dawo. Ke ba na son hauka, dalla ki koma ki kwanta ko na matse ki. Ya miƙe tare da naɗe hannun rigar shi. Ni ba na son iskanci, kar ka yarda ka saka ƙazamin hannunka a jikina. Cike da mamaki yake kallon ta yadda ta yi maganar hankalinta kwance. Janye rigar ta yi sama ta kai mishi duka a hannun shi. Bakinta bai fasa faɗin Allah ya isa mugu ɗan is. Make mata bakinta ya cikin jin haushi ta ce mishi Allah ya isa azzalumi. Ya ji haushi sosai ya kuma bige mata hannunta da bakinta, idanunta sun yi jajir tana son yin kuka. Amma tsabar taurin kai ya hana ta yi kuka sai zunzurutun rashin kunya. Allah zai saka min wallahi. Kai hannun shi ya yi ƙirjinta ta fashe da kuka, murmushi ya tare da cewa haka nake son gani a idanunki. Yadda duk abin da na yi miki ki fashe da kuka. Allah sai ya bi min haƙƙina, ta faɗa mishi har aka cire ƙarin ruwan da robar fitsari bai saka bakin Nur ya mutu ba. Asali ma wani irin rashin kunya da rashin mutunci suke kaftawa juna. Satin ta ɗaya aka sallame ta a kan nan da wata 5 za ta kuma dawowa. Duk Mahir ya shiga damuwa domin ya fara fahimtar tana son guduwa ne, da haka ya saka aka mata allurar bacci wanda zai ɗauko ta har Naija. Ranar wata Monday suka iso gida, tunda ta farka bata kuma jin ɗuriyar shi ba sai da ta kwana 3 kafin ta ji motsin mutane a gidan. Tana fitowa ta ga Harun da Shiba suna hira. Kallon juna suka yi tare da kallon ta cikin fara'a Shiba ta ce mata Anty Nur, ya jikinki? Kallon su ta yi tare da son tuna ina ta san su.
Ƙaramin murmushi ta yi tare da cewa, "Ban gane ki ba." Shiru Shiba ta yi kafin ta fara bata labarin abin da ya faru. Girgiza kai Nur ta yi tare da riƙo hannunta suka koma ɗaki. Take tambayar ta meye ta yi. Ai kuwa ta gaya mata komai, sai ga Nur tana kuka shar-shar domin tabbas babu abin da Mahir bai mata ba. Da haka ta shiga banɗaki ta fara gwada kanta, tare da saka hannunta ta ji bai shiga ba. Wani ajiyar zuciya ta sauke tare da fahimtar bai taɓa kusantar ta ba. Tun daga ranar Shiba bata kuma shigowa ba, amma kuma ita tana son fita. Haka zaman gidan ya gundure ta kamar za ta yi hauka. Tana cikin yawon bin ɗakuna ta faɗa wani ɗakin Mahir, tana shiga ta kuma ganin secret room. A hankali ta shiga wani duba allon da ya saka hoton mutane, asalin kowa da abin da ya tanada mishi. Hotonta ne a tsakiyar na kowa, jin motsin mutum a bayanta ya saka ta juyawa. Me kika shigo yi? Me kika shigo yi? Ko kin zo leƙa sirrina ne kamar yadda kika saba? A tsorace ta ja da baya, yana binta tana komawa da baya. To me yasa kake ɓoye ni? Saboda ke a idanun duniya matacciya ce, babu wanda ya san kina raye. A fusge ta kalle shi, to me zan maka? Ka bar ni na tafi. Ki bani saƙon da Badar ya baki. Yana cikin laptop ɗita a Yola. Na zo da su, suna ɗakin da kike kwana. Idan na baka shi kenan, ito za ki iya zuwa inda ya miki ba. Da haka suka fita tare, ta duba mishi ko me ya bashi. Ko yanzu za ki iya tafiya. Kamar mahaukaciya ta haɗa kayanta, ɗago kanta ya yi. Ɗago kanta ya yi. Ba kya jin komai a kaina? Allah ya mun tsari, me zan ji akan balagaggen mara mutunci irin ka? To yaushe kika daina cewa za ki gan ni? Ni kuma? Dama wani bindi ne da kai? Ya shiga da sauri ta juya baya, na shiga uku, wallahi ni ba 'yar iska ba ce ba, ai dama na san haka. Da wayo da dabara Mahir ya hana ta barin gidan domin yana sane ya bar ta ga abin da yake. Yana son ya yi da abin da yake so, yana son da fitarta kuma yana saka idanu a kanta. Yau saura kwana 5 a fara Ramadan, da haka suke ta shirin fita kasuwa har da Mahir, wanda yake son saya musu kayan abinci shi da Harun. Suna cikin siyayya idanun shi ya sauka akan Always, don haka ya shiga ɗaukar su. Yana tuna jiya abin ya zo mata, sai wani ɓoye jikinta take. Da ke shekaran jiya sun yi faɗa har ya make bakin don sai da ya saka ta kuka. Hankalin shi ya kwanta. Bayan ya ɗauka ne ya zuba a cikin wani leda ya miƙa wa masu lissafin kuɗin. Yana dawowa gida ya zauna a falon bayan Harun ya ajiye kayan ya tafi kicin. Yana shiga ya samu an gama abinci, sakwara da miyar egusi sai sauce and meatballs tare da fruit salad. Tana haɗawa ya kalle ta cikin murmushi ya ce mata, "Well done, ma." Murmushi dai sannan ta ce mishi, "Ka ci mana." "No, ko ban ci ba na san yadda kike special." A hankali yake jin hayaniyarsu ya leƙo ya ga tana dariya da Harun. Wato shi ne dai ta tsana, ba ta taɓa bari ya ga fara'arta. Tana gama wanke hannu Harun ya ƙarasa sauran aikin suka fito. Harun ya mishi sai da safe zai fita. Da fatan babu wani matsala ko? Murmushi ya mishi ya fita, zuwa ya zauna kan kujera ya fara ɗiban abincin. Wani irin tsinkewa yawun shi yayi yana yabawa Harun yadda yake mishi ƙoƙarin bautawa tumbin shi. A hankali ya ɗauki meatballs ya jefa a bakin shi. Wani irin motsi kunnen shi yake cikin jin sanyin daɗi mai ratsa ran shi. Ya kasa haɗiye na bakin shi tsabar daɗin da ya mishi. Yana cinyewa ya shiga tura tuwon miyar egusi. Sai gyaɗa kai yake kamar zai fasa ihu, haka ya ci tuwon tare da shanye juice ɗin. Tas sannan ya tashi tare da shiga ɗakin shi. Ya huta tare da wanka, kwanciya yake son yi amma zuciyarsa tana tunzura shi zuwa ga Nur. Yana gamawa ya saka wani lallausan rigar barcin shi da wando ya fito, a hankali ya tattara komai da ya ɓata sannan ya wuce ɗakinta. Tana riƙe da Ƙur'ani ƙarami tana karatu. Tura ƙofar ɗakin ta ya yi cikin murmushi ya kalle ta. Ɗaure fuska ta yi, shi ma take ya haɗe nashi. Zo ki haɗa min hot coffee, kar ki yarda ki ɓata min time. Ni ba 'yar aikin ka ba ce, ni zaman jiran lokaci nake na bar ƙaddararren gidan nan. Kallon ta ya sannan ya ce, kika kuma yin wani magana wallahi zan yi fucking ɗinki daga daren nan har ta asuba. Wani irin tsoron shi ne ya shige ta, ta miƙe tare da naɗe hijab ɗinta sannan ta fito a sanyaye ta nufi kicin. Yana bin bayanta tare da kallonta. Yana sakin murmushi, ya fahimci tana matuƙar tsoron taɓa mata ƙimarta. Da haka ta haɗa mishi komai sannan ta juya za ta fito. Suka yi karo da shi, tiren da kofi ɗin nashi ya zube. Ta saki tiren a ƙasa, wash Allah na, ta ƙona ni. Ya riƙe ƙafar shi yana wani irin ɓata fuska da rai. A rikice ta kai hannunta. Ya kuma tsalle ya fita waje tare da mata gunguni sosai, ya birkita mata lissafi. Don yadda yake nuna mata ya ƙone.
Kuma ya ƙi ya nuna mata fa. Nuna mata waya ya ta bashi cikin alhini da azaba ya kira dakta ɗinsu. Kallon ta yayi kamar da gaske, ki zo ki kai ni ɗakina tunda kika zubar min ruwan zafi. Ƙwalla ne ya zubo mata tana cewa don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba da gangan ba ne. Ai kuwa ya birkice sosai, za ka ɗauka da gaske yake. Haka ta taimaka mishi suka shiga cikin ɗakin shi. Ya zauna a bakin gado ya ƙi ya nuna mata ƙafar. Har dakta ya zo suka kore ta waje. Yana kallon Mahir ya ce babu komai fa. Yes, na sani, amma ina son ta zauna da ni ne. Mr. Mahir, kana son ta ne? I don't know, amma kuma bana son rabuwa da ita ne. Kana son ta kenan, to ka gaya mata mana. Ba ta so na, za ta so ka mana, ba dai Nur ba. Amma zaman ku akwai matsala fa, to me zan yi mata? Kawo kunnenka. Ya gaya mishi zaro idanu ya cikin idanu. Ai ba zan iya ba, fata na na gabatar da ita a gidanmu. Ba ka da wani damar da ya wuce hakan domin jiya na duba jikin Hajiyarku kuma na ga Nazir yana faɗa mata zai gabatar da matar da zai aura. Ka duba batuna da kyau. Wane irin shawara aka ba shi? Girgiza kai ya cikin sanyin jiki yana kallon dakta, bai bar shi ya kai ƙarshen maganar shi ba ya ce, ina da ra'ayin soyayya, ba na son haɗa shi da waccan abin. Ina son na ba ta damar da ta fahimce ni yadda za ta neme ni da ƙafarta ba wai na nuna fin ƙarfina a kanta ba. Shi kuma wancan ɗan iskan ƙyale shi, lokaci nake jira a kan shi, idan ya zo zan ba shi damar haka. Amma for your health, kar ka damu, a da na ce maka zan taho da ita, ban san wace ce ita ba, sai da na binciko labarinta na fahimci wace ce ita. Zaman jinyarta kawai ya sa ni ƙara nutsuwa da ita ba wai don wani abu ba. Ba zan ce I am in love ba, amma I'm feeling something a kanta, yadda take rigimammiya ba ta da tsoro. Duk abin da za ta yi kai tsaye take yi, which means an yi raise ɗinta haka ne. So nake ta koma ƙasa da ni yadda ko da na nemi aurenta za ta ɗauke ni a matsayin mijinta. Idan na ce zan yi abin da kake buƙata, dama ta raina ni, ba wani jin daɗin zama zan yi da ita ba, shi ya sa na ƙi. Kawai ka bar ni da ita, insha Allahu zan duba al'amarin. Wannan ra'ayin riƙau na Mahir da ban haushi yake, da haka dakta ya kama ƙafar ya naɗe da bandeji sannan ya gyara mishi, yana jin shi yana nishi suka kuma fashewa da dariya. Kafin Mahir ya yi wani ƙara irin na jin jiki. Tana waje sai zarriya take yi kamar wacce ta aikata mugun abu. Fitowa dakta ya same ta a dame, A yi a hankali da shi domin ƙafar ta kwaɓe. Kuma ina dai kin san ba za ki kula da shi ba, na kira family ɗin shi. No, zan iya kula da shi. Don Allah kar ka bari su sani, ta faɗa muryarta na rawa. Kaɗa kai yayi ya fice daga cikin gidan. A hankali ta shiga ɗakin, yana ganin ta ya ɗauke kanshi kamar bai ganta ba. Cikin sanda ta shigo ɗakin tana kallon yadda aka ɗaure ƙafar. Zare medical glass ɗin shi ya yi tare da kuma ɗauke kai. Ina son ruwa, zan sha magani. Da sauri ta juya gurin ɗan ƙaramin fridge ɗin da yake ɗakin, ya ce ba na son mai sanyi. Fita ta ya saki murmushi ya ce za ki dawo ki koma. Tana shigowa ya dube ta daga sama har ƙasa ya ce mata ina kofin da zan sha ruwan. Juyawa ta yi ta fita, ta kuma dawowa ya ɗauke kai kamar bai san da ita ba. Haka ta ba shi ruwan ya sha kafin ya jefa BC ya kuma korawa da ruwa. Tana tsaye kamar status bata ko motsa ba sai da ya ce mata yanzu haka zan zauna da ƙafa ɗaya. Gashi dakta ya ce idan ƙafar bata warke ba za a iya yanke min shi. Cikin wani irin faɗuwar gaba ta kalle shi, bakinta yana rawa. Gyaɗa mata kai yayi da idanun shi ƙwalƙwal a kanta kamar zai yi kuka. I'm sorry, please give me a little hug. Ya miƙa mata hannu. Hug ɗin hannun ta yi cikin masifa da damuwa tana faɗin ko tausayin kanka ba ka ji, kana neman magana. Fita ta tana nazarin me za ta ba shi ya sha domin an ce duk lokacin da mutum ya ƙone yana buƙatar abu mai sanyi. Da haka ta ɗauko fresh milk ta zuba a kofi ta kawo mishi ya sha. Har za ta tafi ya ce mata idan zan yi fitsari waye zai raka ni? Dafe goshinta ta yi tare da cewa kai kan da kunya ka bi kudu ya bi yamma, ba zan zauna ɗaki ɗaya da kai ba. Ta juya ta yi tafiyarta tunda ta koma ɗakinta ta kasa sukuni. Ba ta minti 30 za ta zo duba shi. Ɗan rainin hankali yana kwance kamar mai bacci idanun shi biyu. Ganin har ƙarfe 2 saura ta zo duba shi har daidai inda yake kwance. Ta zo duba fuskar shi kawai ya finciko ta tare da matse ta a jikin shi, don Allah sake ni.
Kawai ki bacci, ya faɗa mata a hankali. Haushi ya bata ta kai mishi cizo, shi kuma ya sakar mata wani irin nishi a kunnenta sai da tsigar jikinta ya miƙe. Ta yi shiru tare da jin wani irin kasala ya saukar mata. Once, murmushin jin daɗi ya tare da gyara mata kwanciya, kasa barci ta yi. Yana jin bugun zuciyarta har zuwa lokacin da barci ya gaba da shi. A hankali ta juya tana kallon shi, idan ta tuna lokacin da yake ba ta wahala sai ta ji ranta ya ɓaci. A hankali ta zame daga gadon ta yi ficewarta. Yana jin hakan ya saki murmushi, yana jin daɗin yadda take ƙoƙarin kame kanta. Da wata yarinya ce da tuni ta saki jiki da shi, amma ita ta kasa sakin jiki da shi. A hankali ya ci gaba da barci. Ita ma a ɗakin ta kasa barcin ta yi sakamakon ƙamshin turaren shi da ya riƙe mata kaya. Haka ta yi ta juyi har kusan ƙarfe 3 kafin barci mai nauyi ya ɗauke ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.